Waye?
Wawa ne.
Akwai alaman wawan ne.
Ƙato.
Wannan bugun ana wawayen ne.
Ƙwarai kuwa.
Ah! Malam Salmanu.
Eh.
Namijin duniya uban sasana.
Gaskiya ne.
Kowa ya barka. Fin ƙarfinsa kai.
Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa.
Ya na kuma kwandon ƙaya ne ba a cika ka danna.
Ƙwarai kuwa kuma ai kududdufin barkono ne ni.
To fa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa.
Ƙato ai shine in kai za ka iya ƙarasa ai ka ƙarasa amma ni ba zan ƙarasa ba.
A'a, wai in gaya maka ne yayi. Tunda an ce iyakacin mace gwiwa, shi ma namijin iyakacinsa gwiwa ya ƙarasa mana.
Yawwa. Ni dai ba zan iya faɗa haka ba tun da wawa ne ni.
Yanzu ta daɗe. Wai ya na ganka da ranka ɓace.
To yanzu yo ba dole ka ganni raina a ɓace ba?
Me faru?
Ina gida ina zaune labari ya iske ni.
Na me, na me?
Momin waƙa ce ta je har gida ta same ni.
Ah.
Ka san munafuka ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura. Na ji da kunne na ina zaune da kunne na na ji ana magana cewar ‘yan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba.
To in dai haka ne momin waƙa munafuka ce. Ta daina zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi?
A'a.
Zuwa fage same ni. Ƴan uwana sun kewaye ni. Suka ce Barau, na ce na'am. Suka ce wayannan ƴaƴan naka sun bura. Sun balaga, sun tumbatsa.
A ƙwarai.
A aurar da su. In kuma ba su da mazaje a waje, to tunda Allah ya wadata mai dangi, to a cikin dangi a nema masu mazajen aure. Sai na ce a'a, banda ta wajenka. Ita wannan na riga da na ba wa Salmanu. To me kuma a ciki?
A daman ita suka kalla in dai balaga ce ai ta riga ta balage.
To yanzu da me ka zo?
Yawwa da abin da na zo ni
Eh.
in gaya ma kuma ita momin waƙa da kake magana ba wanda yake ziga ta ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita.
Ka
Duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad ina gaya ma washe gari yadda ya saki Muhammad matar tashi.
la. Ka ce yanzu gauro ne?
Gwauro ne kuma da ya ma ya auri dama.
Ka to yanzu a cikin yaya nan bashi ɗaya.
To sai dai haka sai dai ka taimaka masa yanzu ya duk magana 50,000.
Yanzu in bashi ɗaya. To wai yanzu da me ka zo?
Ka san me ke tafa da ni?
A'a, sai ka faɗa yi.
Ka san me ke tafa da ni?
Ya zan yin gane baka faɗa ba.
Za ka iya gane me ke tafa da ni?
To ai kamar ni kamshi nake ji kuma ka ja kamar su ju.
Ka gane me ke tafa da ni?
Sai da wasa ka.
Me magana mu yi yarjejeniya dalla-dalla. Na ga ‘yarka kwanaki na ce ina so ka ce ban isa ta kula da ba sai na ba da naira 50,000.
Kana fa wahal da shari'a ne. Zance ne akan yarinya. Ka ba da 30,000 sauran 20. Ka cike min 20 ɗin nan in baka go a ta turawa.
Abin da nake so da kai, ni fa akan na ba da kuɗi na zan iya kashe ko nawa ne ni don buƙata ta ta biya.
Ni ba zan fahimce ka ba kawai na dafe su.
Ka ce idan ba a kula na ban dan karɓi kuɗi na haka ne?
Ni fa na ɗauki na dafe su da Allah. Haba da Allah. Ba ni nan da Allah.
A'a, hannu biyu.
A ba komai, ba komai, ba komai. Ka gani ko? Ka gani ko? Sai ka ji arena ni.
To ko yana cikin yan neman.
Sai ka ji arena ni. Ka gani? Haba da Allah. Tashi ka da Allah. Ai mun gama magana.
Yaushe zan fara zuwa zance?
Ko yanzu ma je ka, ko yanzu ma je ka, ko yanzu ma je ka.
Yanzu yanzu?
Haba. Je ka da Allah.
Ina wuni baba?
Lafiya.
An wani lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya yaran?
Duk ma kan gaje? To lafiya.
Eh, to ba sha Allah.
Je ka, je ka, je ka.
Yanzu in je ko?
Je ka. Na baka ita du. Je ka. Je ka.
Na gode.
Kai ka tsaya kan ni ba akan kuɗi ya ki halak ya ki haram. Ka tsaya kana ta abun nan. Ka irga kuɗi akan hanya ma. Kuɗi a kashe su ta hanya kai Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yanzu kana irga sai ga mai ɗan min ka bashin 500 ya zo. Ina dai zuwa. Salamu alaikum.
Sanda zuwa baba.
Alaikum salam.
Yawwa. Sannunku.
Yawa sannu.
Yawa sani ina ne?
Hai. Ina Fadila?
Gani.
To Fadila, ina ga sauranki bai shirya auren nan ba yanzu. Saboda haka tunda bai shirya ba, ni na riga da na samu abin da na tura suke cewa ready made, wanda ya riga da ya shirya.
To.
Kawai zuwa za a yi biki a kai ki ɗakin ki.
To fa. Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunyar har ina.
Sannan ka ce wani duk halacci da yaron nan ya maka baka gani ba. Sannan yanzu ka zo da wata magana cewa wani zaka bashi, zaka ba da auren Fadila ga wani. San ba zai yi ba wannan abin ba a gidan nan ba.
Baba ya riga ya kammala karatunsa fa. Yanzu kawai magana za a yi.
To ai ban gana ma ba. Ya za a yi a ce kin bura kin balaga kin tumbatsa cin wani makaranta.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan abun kunyar ba da ni ba. Ke share hawayenki.
Ni da na yanke hukunci.
Ba wanda ya isa ya miki dole a gidan nan. Wannan maganar ba za ta yiwu ba.
Na riga da na yanke hukunci.
Ba zai yiwu ba.
To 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 karɓi sadakin mu gani.
Ina ba a cikin gidan nan ba. Wallahi ba da ni ba abun kunyar nan. Ba da ni ba.
A to daman da ke za yi. Ha?
Ina ma gaya.
Na ci a yi da ke? Ni na ci a yi da ke? Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa.
San da zuwa baba.
A'a, Fadila.
Na'am.
Kamar kuwa ke san ina son ganin ki dama. Matso daga nan.
Gani baba.
Fadila, ke san dai ni ubanki ne.
Na'am baba.
Ko ba gaskiya ba? Kuma ƙarshen rufin asiri na san zaki iya min asiri. To, saurayin ki Kabiru mutumin kirki ne, kuma ina so ki ci gaba da riƙe shi. Eh, amma ina so ki min wani taimako. Akwai Salmanu yana nan, wani mai ɗan kurcicin ciki haka. Kin san ina bin shi kuɗi. To ya uzura min. To amma abin da na fahimta a cikin ‘ya'yana ke yake so. To ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, idan ya zo ya sallama da ke, ki fito. Ko da ba kya san shi, ban ma ce ki so shi ba, amma dai ko ba za ki fara'a ba, ki ƙirƙiri yaƙe, ko yaƙe ne ki ringa yi masa. Kin san gaɓo ne sai da tuko soyayya ce. Irin ƴar kisisi nan na ƴar yangan nan ta mata ki masa. Dan Allah.
To baba, amma gaskiya kaga irin ɗawainiyar da Kabiru yake yi da mu baba. Rufin asirin mu fa Allah, rufin asirin mu Kabiru.
Gaskiya ne. Na sani, kuma ban ce ki rabu da Kabiru ba. Ki ci gaba da soyayya ki da Kabiru, amma dan Allah idan wannan Salmanun ya zo, ki fita. Ni da irin ƴar yangan nan so nake ki dan jamin shi ne zuwa wani lokaci da an Allah ya hore min na biya shi kuɗin shi sai mu tarwatsa shi. Ba shi kenan ba.
To shikenan ba da.
Eh, eh, yawa ƴata. Ka mota nan, ka mota nan. Ka mota nan, ka bari shiga ban ɗaki.
To daman gani ne tunda ya ce in zo ni, kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta ƙofar baya, sai na ce to bari in biyo in ji menene.
Eh. Eh. Eh.
Tunda dai kin ga ita ƴan uwa taki Allah bai yi za a abin nan ba.
Ai baka da wata matsala.
Eh, to a'a ba ni da matsala ko ɗaya.
Wallahi ba mu. A baka da wata matsala. Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar?
Eh.
Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma ainihin yanzu ka fi dacewa da ni.
Allah Allah eh gaskiya ne.
Aiki, ai to ni ka dace da kai na dace. Wallahi.
Yanzu dai ni ne.
Kai ne.
Haba Allah.
Wallahi ka ga wani ɗan beauty da kai. Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri, saboda kaga yana hidima da mu kuma yanzu sai ya dina in ya gane haka da wuri. Ba ka da babu kowa.
Babu Usaini Ali, babu Usaini bacci.
Babu koma waye.
Dan flashin ɗin Uzi duk babu.
Duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja.
Kinga. A da gudu ma kai.
Sai in canja.
To amma abin da zani.
Eh.
Kin ga daman na ba da 50, in ƙara 50.
Eh. Ah, ba komai.
Allah.
Daɗin daɗin su ma ka ƙara ko ma me, ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai mun riga.
Na ba da 50,000, in ƙara 50,000.
Baka da matsala, ƙara.
Lallai za a canza filasta a gidan nan.
Dole.
Wallahi. Ai shikenan, shikenan babu komai. Ni yanzu hankali na ku duk abin da kike buƙata ga yamun wallahi zan miki.
Babu komai. Ba matsala.
Wallahi zan miki. Duk abin da kike buƙata ki faɗa.
Ga alamu nan na gani.
To abin da nake so da ke yanzu tunda dai ta nan ƙofar muke.
Eh. Eh.
Wannan ƙofar akwai daidai waccan bishiyoyin guda biyu.
Eh. To baka da matsala. Baka da matsala.
Na gode.
To shi ke ɗan beauty. Ɗan beauty. Sai an jima.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
To Allah ya sa.
I love you. I love you. Kai, ba kin biyan bakan nan wallahi, ita babu alamar farar kirki. Kuma dama in dai ma ba Usaini Alim ba ko an kasa a kasuwa ba kowa zai ɗauka ba wallahi.
Sanda zuwa.
Ya gida, ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi a ciki.
Lafiya lau, kwana biyu.
Lafiya alhamdulillah. Na san tun da kika ce in zo nan, to na san akwai bayani. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tun da kika ce in zo nan, to na tabbatar akwai babban albishir.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai, saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi, wallahi ba san shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tauna muhimmanciyar magana da ni da kai.
Gaskiya ne. Shikenan, babu komai. Insha Allahumma rabbi zan sanar da su. Kuma zan je in gaya wa su kawu da yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allahumma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allahumma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya yarda. Insha Allahumma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana. Ko ba kya farin ciki ne da abin? Kuma ke kika kawo wannan albishir ɗin. Yau watawa. To shikenan, nagode.